Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da sake saduwa da ku a yau a cikin wani sabon bidiyo. Wanda a cikin wannan bidiyon zan mana bayani akan yadda za ka iya yin chatting da kowane yare a duniya. Saboda haka wannan darasin namu yana da matuƙar muhimmanci, sai dai wasu za su ce mun taɓa yin sa a baya, to amma wannan gaskiya mun zo da wani application ne wanda ya fi wancan kyau. Don haka dan ganin yadda ake yi, ku biyo mu a cikin bidiyon. Amma kafin nan ina roƙon ku, idan yau ne farkon zuwan ku wannan channel mai albarka, ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Abin da za ku yi, wannan application ɗin application ne da zai baka dama ka yi chatting da yaren da baka ji. Mutane za su yi mamaki. To amma abin ba abin mamaki ba ne. Saboda haka ku biyo mu a cikin bidiyon. Amma kafin nan, da Allah idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel, ka danna mana alamar subscribe. Abin da za ku fara yi shine zan ajiye muku link a cikin description ɗin wannan bidiyon. Saboda haka za ka zo nan gurin comment ka danna, za ka ga an ce ma ga link ɗin application ɗin. Amma idan ba ku gan shi ba, zan ajiye muku link ɗinsa a cikin description da kuma comment a cikin wannan bidiyon. Saboda haka za mu jira ya buɗe mana. Bayan ya buɗe kuma za mu je mu ɗauko wannan application ɗin. Kamar yadda kuke gani, ga shi nan, nan gurin za ka shiga ka danna shi inda aka sa KK TechTube ɗin nan. Bayan ya yi searching ya gama, za ka zo ka duba ga shi, yanda za ka yi chatting da kowane yare a duniya. Saboda haka sai ka danna kan hoton. Bayan ka danna kan hoton zai sake buɗe mana kamar haka. Za ka zo ka danna alamar download ɗin nan. Application ɗin guda biyu ne, amma zan muku bayani a kan application na farko ne. Saboda haka idan kana buƙatar cikakken bayani na application na farko da na biyun, za ka zo ka duba nan duka gaba ɗaya na yi cikakken bayani a kansa. Sai ka zo ka danna, bayan ka danna zai ɗauko ma application ɗin kamar haka. To bayan ka riga ka ɗauko wannan application ɗin, za ka zo, bari in kwatanta mana misali, kamar yanzu ina chatting da wani. Bayan na buɗe WhatsApp ɗina, misali yanzu gashi nan, gashi nan ya mun barka da Juma'a, to amma da Turanci. To misali ni ban san me yake nufi ba. To don haka in ina so in san me yake nufi yanzu, sai in danna shi kamar haka. Sai ka zo ka danna wannan alamar ta littafi kamar gata nan, copy kenan. To bayan ka yi copy ɗin sai ka koma, sai ka shiga cikin wannan application ɗin da muka ɗauko yanzu. Bayan ka riga ka ɗauko wannan application ɗin ka gama saita shi a cikin wayarka, domin bai da wahala saiti. Sai ka jira ya buɗe shi ma. Bayan ya buɗe za ka zo ka danna inda aka nuna translation ɗin nan. Kana danna shi ma zai buɗe ma kamar haka. To kun ga da Turanci aka yi min. To yanzu haka sai in danna kan wajen rubutun nan, zai nuno min alamar ne pasting. Bayan nan sai ka zo ka danna nan alamar translate. To idan kuka duba wajen green ɗin rubutun nan, gashi ya fassara mun rubutun. Kun gan shi? To saboda haka yanzu na fahimci me yake nufi. To yanzu za ka iya komawa kan chatting ɗin shi, misali idan chatting kuke yi, sai ka rubuta abin da kake so ka rubuta, sai ka ƙara yin copy ɗin shi amma kar ka yi masa sending. Sai ka zo nan gurin sai ka yi switching da misali tunda shi Turanci yake ji, sai ka yi masa haka. Kun ga gashi nan ya koma Hausa Turanci. To duk abin da ka tafa yanzu zai koma ma Turanci idan ka danna shi haka. Application ɗin kamar yadda kuka sani na free ne, dole yana zuwa da ƴar talla ne, saboda haka za mu yi haƙuri ya gama tallarsa. To bayan ya gama sai ka danna nan gurin alamar translate. To idan kuka ƙara duba za ku ga ya mayar mana da shi da Turanci. To ba Turanci kaɗai ba, ko Hausa za ka iya canza shi ya koma kowane yare, ko Hindi, ko gasu nan dai yare kala kala gashi nan. Saboda haka duk wani shahararren yare da ka sani a ciki a nan gurin akwai shi. Kun gani? To haka nan ma idan ka fita ka dawo wannan ɗin shi ma na Turancin. Kun gani? Shi ma zai canja ma daga wani yaren zuwa kowane yare. Kun ga akwai Yarabanci a yarurrukan mu ma na nan Najeriya kenan. Akwai dai yare kala kala gaskiya. Saboda haka idan kuma za ka yi switching sai ka danna nan gurin, sai ka ƙara dannawa gwargwadon yadda kake buƙata. Yauwa, wannan shine ƙarshen darasin namu na yau, amma kada ku manta da Allah idan bidiyon ya burge ku, ku danna masa alamar like sannan ku yi sharing ɗinsa ga 'yan uwa a social media.